Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana maza da mata, har yau ma dai kamar kullum muna tare da babban malamin mu, Malam Inuwa. Malam Inuwa, barka da zuwa.
Yawa, barka.
An iso lafiya?
A lafiya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam Inuwa, ran nan mun tattauna ne akan batun matar da mijinta ya gudu ya barta. A yau kuma malam muna so a yi mana ƙarin haske akan matar da mijinta ya ɓata aka neme su aka rasa.
To, duk matar da mijinta ya ɓata aka neme shi aka rasa, to akwai wani tsari da addinin Musulunci ya zo da shi akan wannan matar, ba haka za a zuba mata idanu ba. A karatunmu na baya mun yi magana akan matar da mijinta ya gudu, guduwa iya batta. Wannan a'a, ɓatawa ɓata i, wata larura ce ta same shi ya ɓata, kwata-kwata ba a gan shi ba. To wacce duk mijinta ya ɓata, akwai wani shiri da addinin Musulunci ya tanada a kanta, shine a yanka mata gaiba. Idan aka yanka mata gaiba, ba mai yanka wannan gaiba sai alƙali. Sai bayan shekara 10 ana neman sa ba a gan shi ba, sai ta je wajen alƙali. To daga sannan za a fara lissafi, sai a bata shekara 4 ta je ta zauna zaman saurare, ana addu'a ko Allah zai sa a gan shi. Idan wannan shekara 4 ta ƙare ba a gan shi ba, ta dawo wa alƙali, to alƙali zai jingine wancan auren nata da wannan mutumin da ya ɓata ba a gan shi ba. Sai a bata dama sai ta je ta yi wannan auren. To idan da za a samu a yanayi guda uku, an tana can zaman jiran a gan shi, tana cikin gaiba, sai Allah ya kaddara sai aka gan shi, to mijinta ne. An yanka mata gaiba, ta samu wani daban wanda yake santa, an ɗaura musu aure, amma abin da ya rage ba su tare ba. To wannan rashin tariya, idan wancan mijin ya zo, kawai ɗaukar zaninta za ta yi ta tafi wajen mijinta. Amma idan aka yanka mata gaiba, mijin bai dawo ba har sai da gaiba ta ƙare, har kuma wani fito yana santa, kuma aka ba shi ita ya aura, aka ɗaura musu aure. Bayan an ɗaura aure kuma suka tare a mazaunin matarsa, ko da kwana ɗaya ta yi a ɗakinsa. To idan wancan mutum ya dawo, to shi wancan mutum da ya dawo ba matarsa ba ce. A wannan na biyun shi ne mijinta. Wancan auren daman jinginanne ne, an jingine shi. Tunda kuma an zo an yi mu'amala da wannan, watakila ma ko haihuwa ta shiga, to shi kenan. Wannan babu wani laifi a kanta, babu wani laifi a kansa, kuma tana tare da wannan mijin. Suna nan, suna nan, suna nan, suna nan, har sai an kai jallin randa za a raba gadon wannan mijin nata da ya ɓata, to tana da gado, ba za a ce ba matarsa ba ce. Shi ko wancan da ya ɓata, gadonsa ana iya ci kuma ana iya rabawa. Amma miƙidarin lokacin da ake iya ganewa za a raba gadonsa yadda aka ce, to sai a zauna, sai a ce ina wane sa'ansa ɗan shekara afwan, ina wane sa'ansa, a ce ɗan shekara 60 ko ɗan 70 ya mutu, ina wane sa'ansa, shi ma ɗan 70 ko 60 ya mutu, ina wane sa'ansa, shi ma ɗan 70 ko 60 ya mutu. To da zarar an ga cewa abokansa, sa'anninsa wanda suka yi rayuwa irin tasa duk sun mutu, to shi kenan sai a kai jallin da za a raba gado. Idan lokacin da ya ɓata yana da ɗa, to shi kenan abin da za a bata 1/8 na dukiyarsa za a bata ita wannan matar. Idan ko ba shi da ɗa, ko ba shi da ‘ya, ko ba shi da ‘ya'ya maza, ko ba shi da ‘ya'ya mata, ko ba shi da maza da matan gabaki ɗaya, to shi kenan ita wannan mata sai a bata 1/4, shine rubu'i, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki. Kuma ‘yata, kamar yadda na gaya miki, kullum in mun zauna wannan makaranta, to muna ɗan faɗar abin da ya sauwaƙa ne kaɗan, amma ragowar magana bi tamamihi dole sai an je wajen malamai masu zurfi a cikin ilimi, za su fasha mutum baƙi diya je da abubuwan suke. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Inuwa, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Muna godiya. To masu sauraro, yau ma dai kamar kullum kun ji mu da babban malamin mu Malam Inuwa, kun ji akan abin da muka tattauna da shi. Allah Ubangiji ya sa mu amfani da abin da muka ji.